أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يوم جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. A karo na uku muna magana akan tasbihi. Abin da ya sa na ɗauko maganar tasbihi a wannan lokaci, ‘yan uwa musulmi, ba mu da abin da ya wuce ambaton Allah babban makami. Ba mu da wata mafaka, ba mu da wata madogara irin kiran sunan Allah. Hadari ya taso wa duniya. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka yi magana tun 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 tuni shekara 1000 da wani abu, wanda sahabbai ba su gani ba, mu ne muke gani yanzu. Ko mu ma wani ɗan kaɗan za mu gani mu bar wa ‘yan baya, kuma abin da za su gani to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina so mutane su yi waiwaye a dan tafiya. Wataƙila mutane ba ma zuwa makarantun zaure na malamai na asali. Kullum karatunmu mafi yawa na ƙungiya ne. Amma zuwa makarantar zaure gurin malamai na asali, a nan ne za mu dinga jin hadisai na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda suke kwaɗaitarwa, suke firgitarwa, inda lallai mutum ya zama ala basiratin, mutum zai zama nafsi nafsi. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin addu'o'i da ya yi, ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa baiwa ta abubuwa guda uku, wanda an san matsayin Annabi a gurin Allah. Ya roƙi Allah, Allah kada ka hallaka al'ummata da nutsewa. Allah kada ka hallaka al'ummata da yunwa da ayyo kansu, maƙiya su yiwo kansu a ca. Allah kada ka hallaka al'ummata da rigingimu a tsakaninsu. Allah ya amsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zan hallaka al'ummarka da maƙiya ba, maƙiya musulunci su yi ca aka a'a ba zan yi ba. Ba kuma zan hallaka al'ummarka da ruwa ko yunwa da dai makamantan waɗannan. Amma rigingimu a tsakaninsu, Allah ce Muhammadu wannan ka bar mun. Sai an yi rigingimu iri-iri. Cikin abin da Annabi yake faɗi sallallahu alaihi wasallam, ina jin tsoron kashe-kashe a cikinku. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, muna kashe kafirai kaza, muna kashe kafirai kaza, annabi ya me kake tsoro ya Rasulullahi? Annabi ya ce ba wannan ba, za ku kashe junanku, ku yi faɗa ku dinga kashe junanku. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wa fina kitabullahi, littafin Allah Qur'ani yana tare da mu? Annabi ya ce ƙwarai kuwa. Ya ma'aikin Allah, muna da hankali? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a. Idan lokacin ya zo za a raba masu hankali da hankalinsu, sai kuma a dawo a yi da na sani. A wasu hadisan na alamomin alƙiyama, Annabi ya ce har ɗa zai kashe ubansa, ɗa zai kashe ubansa ko maƙocinsa ko ɗan uwan ubansa. Idan wannan lokacin ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana, zamanin ne da ake canzawa giya suna, maimakon a ambace ta giya sai a canza mata suna don a yaudari wanda zai sha ta. Kuma Annabi ya ce za ku yi koyi da miyagun mutane Wanda har idan wani ya tara da uwarsa kuma sai kun kwaikwaya, da zai ci ɗanyar najasa ko busasshiya kuma sai kun ci. Sabai suka ce, ya Rasulullahi, Yahudu da Nasara? Ya ce, to in ba su wasu waye? Annabi ce za a ci ɗanyen najasa da busasshiya saboda me? Saboda dan abu da wani zai kwanta da uwarsa kuma da sai kun kwaikwaya. A cikin irin waɗannan hadisan annabi yake cewa da wani zai shiga ramin kurege ko ramin dabo ya yi mugun abu a ɓoye, sai kun bi, kun shiga, kun kwaikwayo, kun fito, kun yi, kun koyar. Jama'ar musulmi, Alƙur'ani yana bakinmu da ƙirji da ƙwaƙwalwa. Hadisan annabi suna ƙirji da baki da ƙwaƙwalwa. Yawan zuwa masallaci, haji, umra da makamantan wannan. Amma hatsarin aiki da Alƙur'anin da aiki da hadisin, a nan ake mutuwa. Yanzu wannan waya ta hannu ta zama jaraba, ta zama hatsari. Duk tarbiyyar da iyaye suke koya ma 'ya'yansu a gida, da tarbiyyar da malaman addinin musulunci suke koya wa 'ya'yansu, almajiransu a makaranta, wayar hannu cikin minti 5 ta warware. A tambayi malaman makarantun kwana da malamai na makarantun sakandare, je kaka dawo, wani irin ta'adi wayar hannu take yi wa ɗalibai. Wayar hannu shakiya ce, fajira ce, tana iya fidda matar aure mijinta bai sani ba, tana iya lalata rayuwar yarinya budurwa iyayenta ba su sani ba, tana iya ɓata bazawara mai zawarcinta na dan Allah bai sani ba. Bata bar matar aure ba sai wadda Allah ya kiyaye, bata bar bazawara ba sai wadda Allah ya kiyaye, bata bar yarinya karama ba sai wadda Allah ya kiyaye. Da annabi ya yi magana kowane abu, aka yi magana giya, ya ce duk abin da za a sha ya tafi da hankali ya zama giya. Annabi ba sai ya kirawo ƙwayoyi ba irin na zamani, in dai za a sha ya bugar ya zama giya, ƙanƙaninsa da mai yawansa. Duk aikace-aikacen nan da suke faruwa yanzu, wallahi ‘yan uwa, majority ko mafi yawa haɗiye-haɗiyen abubuwa ne na zamani yake kawo wannan. To, inda duk mai wa'azi ya kai wa'azi ba zai hana sabo ba. Duk inda kai wa'azi da zafi da zafi, ko kai sanyi kai sanyi kai sassauci, ba za ka hana sabo ba. Kamar yadda duk shegantakar Iblis ba zai hana sallah ba, sai dai ya biyo ka masallaci, in ka gama sallah ya hana ka tasbihi ko addu'a. Ana sallama ka ɗau wayar hannu ka fara wasa da ita, wurin na cewa subhanallahi subhanallahi, ina kai kuma wayar hannu. Ko ya bi ka masallacin, in ka ƙi yin sallar, ai ka yadda ka yi sallar, sai ce to zan kama ka. Ba dai ka yi sallar ba, to ku fito waje, maimakon ku tsaya ku ambaci Allah, ku fito waje ku kafa hira, limamin ma ku zage shi. Duk shi ɗan zai wani. ‘Yan uwa, makonni 2 na yi magana kan tasbihi. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizul Hakim. Duk abin da yake sama da ƙasa suna wa Allah tasbihi. Ba sai na kira rana da farin wata taurari ba. Bishiyar gidanka da ka shuka kaga tana rangaji, inuwarta ma tana wa Allah tasbihi. Idan bishiyar gidanka tana motsi, tana haka, tana haka, Ka san yadda iskar take tahowa? To Allah. In ta tsaya cak ba ta motsi, ka san abin da ya tsaye da ita? Allah. Ɗan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kwatanta gaskiya. Duk abin da malaman nan suke gaya mana, mu ce kaza, mu ce kaza, mu yi tasbihi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu innahu kana haliman ghafura. Babu abin da baya tsarkake Allah. Ko inuwar kyamara tana tsarkake Allah, inuwarka tana tsarkake Allah, inuwar mota ba kai ga ta ba ai tana tsarkake Allah. Balle tsuntsaye, ya aka yi tururuwa ta yi magana Annabi Suleimani ya ji, suratul Naml. Ya aka yi tururuwa ta yi magana Annabi Suleimani ya ji. Ba a magana aljanu ga suratul Jinn a cikin Alƙur'ani. Ga Annabi Suleimani alaihi salatu wassalam ya yi magana da tururuwa, yana kiran iska ta ɗauke shi ta kai shi inda yake so ta dawo da shi, kamar yadda iskar jirgin sama take ɗaukaka ta kai ka inda kake so ta dawo da kai, haka Annabi Sulaimani iska take ɗaukarsa da shi da jama'a rundunarsa ta kai ta dawo da su. Allah ‘yan uwa mai hattara, ƙara jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu yawaita tasbihi saboda zuciya ta gyaru. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mu yi ƙoƙarin gyara zuciya, duk wanda zuciyarsa ta yi kyau ya rabauta. Wanda ya haƙura ya bar zuciyarsa ta yi tsatsa, kalla bal rana ala qulubihim, zuciyarka ta yi tsatsa ka shiga uku. Me yasa gari in ya waye kake ɗaukar burushi ka matsa mai ka goga a bakinka kana wanke haƙoranka saboda kada su yi haƙorinka ya datti, kada haƙorinka ya wari? Menene yasa kake wannan? Don ka tsabtace bakinka da haƙorinka. Me yasa ba za ka tsabtace zuciyarka ba? Me yasa ba za ka wanke zuciyarka ba? In zuciya fa ta yi tsatsa, magoginta ambatan Allah. Me yasa ba za ka yi wannan ba? Ɗan uwa, mu yi ƙoƙari don Allah mu yawaita istighfar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Ba abin da Allah yake so irin ya ji bawa yana masa wannan. Kuma in kai abin kanka zai koma, ba wai Ubangiji za ka ƙaru da shi wani abu, a'a, kai ne. Ina gaya mana, ina mana albishir, Allah Tabaraka wa ta'ala ayyukansa masu alkhairi masu albarka wanda yake wa bayi ba ƙanana ba ne. Abdullahi ɗan Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba arziki, ya raba halaye kamar yadda yake raba muku arziki, kowa da irin yanayinsa da halinsa. Allah yana ba da dukiya, yana ba da dukiya ga wanda yake so da wanda baya so. Wato Allah yana ba da dukiya ga wanda yake so da wanda ma baya so. Ya ba shi kuɗi, ya ba shi dukiya. Amma Allah baya ba da imani illa man ahabba, sai wanda Allah yake so. Dukiya yana ba da ita, amma imani Allah baya ba da shi sai wanda shi Allah yake so. Fa iza ahabba Allahu abdan a'lahu al-imana. Idan Allah yana son bawa sai ya bashi imani. Wato sai ka zama musulmi sannan ka zama mai imani. Amma ba za ka zama mai imani ba sannan ka zama musulmi. A'a, musulunci daban, imani daban.
Akwai wanda musulmi ne gashi amma bai da imani. Akwai wanda yake musulmi ne kuma mai imani, mai tausaya bayan Allah. Na ga wata hikaya, wani bawan Allah zai yanka dabbarsa ‘yar ƙarama, mu ɗauka kamar ‘yar tinkiya ko ‘yar akuya. Ya danne ta zai yanka ta, uwa ta zo tana kuka, tana kuka, tana kuka, yanka. Kaga ya halatta yanka, amma kamata ya ɗauke idan uwar daga inda take, ko ya kai ‘yar tun da ƙarama ce, kai ta inda zai yanka ta. Sai na ture uwar yanka ta. Da ya kwanta ya yi bacci sai hannunsa ya shanye. Aka yi, aka yi magani a bai gaba. Ta rana yana kwance gindin bishiya, sai wani tsuntsuwa da ‘yarta, sai ‘yar tsuntsuwa sai ta faɗo, sai uwar ta zo, ba dama ta iya ɗaukar ta mai da cikin sheƙa sama, tana juyawa tana sai ya tashi, sai ya ɗaga ‘yar tsuntsuwar ya kama bishiya a hankali a hankali ya hau, sai je mai da ‘yar kan sheƙa. Uwar ta yi sauri sai ta hau kan sheƙar. Ya zo ya kwanta bacci, yana farkawa sai hannunsa ya miƙe. Wancan rashin tausayi da imani, wannan kuma ya tausaya. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Kai ƙoƙari imani ya zauna a ranka, kada, kada, kada girma da isa ta sa ka cutar da wani. Ka bari shaiɗan ya yi maka wasa da imani, kar ka kuskura. Ɗan uwa, akwai hikayoyi da yawa na ban al'ajabi da ban mamaki. Malamai da yawa na zaure, wannan sai ka je makarantun malamai na zaure. A nan za ka samu ilimi wanda zai ƙara maka imaninka. Domin imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Imani yana ƙaruwa yana raguwa. Kamar kuɗin da ka sa a wayar hannunka, ka sa ₦1000, in ka yi magana zuwa an jima ka kashe, ka yi magana ₦100 ko 200. In an jima ka kuma magana, ka yi magana 200 ko 300. Kaga kuɗinka ya ragu. Amma kuma da za ka samo wani katin na 500 ka sa, sai kuma kuɗinka su ƙaru, magana ka kuma ta tsawo. To haka imani yana ƙaruwa kuma imani yana raguwa. Wani bawan Allah kamun kifi yake yi, ya fita nan da kyar ya samo kifi guda ɗaya. Kuma shi ba abin ya sayar ba, gare ya zo ya kawo gida ya ba ‘ya'yansa. To akwai wani azzalimi mara imani, yaron wani sarki ne mai mulki. Sai ya gan shi da kifin, sai ce, "Kai, bani kifin nan." Sai ce, shi yara zan ci, kai ka bani. Ya zare masa ido, ya karɓa kifin. Sai ya ce, "Allah, mutumin nan in ya fi ƙarfi na, bai fi ƙarfinka ba Allah. Allah ka nuna masa bai isa ba." Ya tafi gida, ba abin da zai so, ba kifin. Wannan mutum ya tafi da kifin nan gida, kifi ne sabon kamu, yana da rai. Sai ya sa hannunsa a bakin kifin yana taɓa haƙorin kifi, ta duba haƙora, sai ku kifi ya gatsa masa ɗan yatsa. Kifi na gatsa ɗan yatsa, sai ce wash. Kafin gari ya waye ɗan yatsa ya kumbura. Ya je gurin masu magani suka sa masa magani, kafin rana ta faɗi ya cinye ɗan yatsa gaba ɗaya ciwo. A'a, ya kuma koma gurin masu magani, sai wani mai magani ce, "Kai, wai wannan ciwon naka ina ka samo shi ne?" Sai ya shiru, ce, "Gaya mana gaskiya." Sai ce, "Wani ne ya kamo kifi, kun ji kun ji yadda muka yi."
Ga kuma abin da ya min na addu'a. Ka ce maza tafi ka je ka nemi afuwa. In bai yafe maka ba sai kyansa ta cinye maka wannan hannun gaba ɗaya. Sai da ya je wajen sa ya nemi afuwa, ya yafe, amma fa an yanke wannan hannun saboda zalunci. ‘Yan uwa, mu daina haɗa ibada da zalunci. Abinda muke gudu kar mutum ya zama matsiyacin lahira. Malamai kullum suna mana faɗa akan wannan. Kullum muna sauraron malamai a radiyo, a talabijin, muna jin su. A huɗu ba sallar juma'a a masallatai malamai suna gaya mana, anya muna ji? Kada ka zama matsiyacin lahira. Ka zo lahira da sallah, da azumi, da zakka, da hajji. Amma abin mamaki, kana sallah kana cutar mutane, kana sallah kana zaluntar mutane, kana azumi kana zaluntar mutane, kana kaza kana zaluntar mutane, ga ladan ga laifin. Wannan ya zo ya ce Ubangiji ya cuce ni ba, Allah ce ku biya shi. Mala'iku su ɗau ladan ka su biya. Ana yi ladan ya ƙare, ladan sallaka ya tafi wani kaiwa, azuminka ya ƙare wani kaiwa, hajjin da kai da umra wani kaiwa. Wani ya zo ya ce Ubangiji ya cuce ni. A irin wannan hadisin ne, a wani hadisin sai da manzo Allah ya hawaye. Ta baya da komai. Ce ta Ubangiji ka ɗau zunubi na man ka ɗora mar, ni a rage min nauyin laifin. Sai da annabi ya hawaye. Ce wannan rana mutane suna buƙatar taimako, har mutum ta kai na cewa ɗau laifinsa a ɗora wa ɗan uwansa saboda ya zalunce shi a duniya. Wannan zaluncin da yake faruwa gare mu a junanmu, zalunci a kasuwar manja, zalunci a kasuwar man gyaɗa, zalunci a kasuwar dawa, zalunci a kasuwar gero, zalunci a kasuwar mai, zalunci a kasuwar makaranta, zalunci a kowace kasuwa. Wallahi mutum ba zai dana sani ba sai ya shiga kabari. Kuma ka zo kai ta zalunci, ka kasa bacci, ka kasa ibada, ka kasa cin abinci. Ai da sallaka mai kyau ce, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wal zikrullahi akbar. Sallar in mai kyau ce za ta hana ka mugun abu, ta ƙara maka imani, ta hana maka zalunci. To sallar jabu ce ba mai kyau ba ce, shi sa ma sai kaga dama ka yi. To Allah baya ba da imani sai ga wanda yake so. Uwa musulmi, mu yawaita faɗin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kuma mu yawaita istighfari. Farkon shirin na ce hadari. Wannan karatu ba karatun bango ba ne, karatu ne na zauri. Hadari ya taso ma duniya. Ma'aiki ya yi ƙaura shekara 1400 da wani abu mai hattara. Malamai na asali suna ganin a irin ilimin da Allah ya ba su, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai maimaita shekarunsa a cikin kabari ba, alkiyama ba ta tashi ba. Da kansa annabi ya ce tsakanina da alkiyama haka. Kuma alamomin alkiyama aiko annabi Muhammad. Daga shi babu wani annabi da zai zo yau shekara 1000 da wani abu. Ɗauki ma in kana ganin kai saurayi ne yanzu, kai matashi ne, kai mai jin ƙarfi ne. Shekara ka nawa yanzu? 30? To bari a ƙara ma 30 sau biyu, 90. Da wanki da guga da sitati da hawa mota a karkace duk ba naka ba ne.
Lankwasa hula da gyaran fuska duk ba naka ba ne. Amma daina haƙorin da zai tauna wasu abubuwa, sakorin ma kun yi sallama. Idan da yake kallon nesa shi ma kun yi bankwana. Kunnen da yake ji ko motsin kukan sauro zai iya ji, ta kai baya ji sai an masa ƙara sannan ya ji. Ɗauki duk wanda yake raye yanzu a bayan ƙasa, ko kun ɗauki jihata, ko in ce daga Sokoto zuwa Badagiri, ko in ce daga Maiduguri zuwa Illela misali. To duk wanda yake da rai yake tafiya ya hau mota ba zai ga shekara 100 ba nan gaba, sai wani ikon Allah. Kuma ka wuce ta makabarta, hal tahissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikizan? Ka taɓa wuce makabarta ka ji motsi ko murya? Ka binne mahaifinka, ka binne maƙocinka, ka binne sirikinka, ka binne babanka. Ta nan kake zuwa ka wuce. In wani ya mutu matan gaban babanka ko babarka ko ‘yan uwanka ko aminai, ta nan kake wucewa a kai wani. Da ka zo wucewa ka ji motsi ko murya? Haka kai ma za a yi maka. ‘Yan uwa, subhanallahi, alhamdulillahi, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ina ƙara maimaita mana waɗannan kalmomi, Allah yana son su. In kai dace suka zame maka a ƙwaƙwalwarka da harshenka, ka yi nasara. Dole ‘yan uwa, ya kake in kai ruku'u? Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Babbar magana. Ya kake idan kai sujada? Subhana rabbiyal a'la. Ya kake yi? Sabbi isma rabbikal a'la. Allazi khalaqa fasawwa. Wallazi qaddara fahada. Wallazi akhraja al-mar'a. Shi kaɗai fa ya isa. Shi ya halitta kuma ya daidaita halitta. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Kalli haƙorinka cikin baki yake. Na kare, na jaki da abin nan hangai. Kalli kunninka, ya maka halitta mai kyau. Ya tsara maka ita, ya tsara miki halitta. In baka tsarkake Allah ba, ba za ka tsarkake. Kwalbata za a yi maka, ko a yi maka rijiyar tuƙa-tuƙa, ko a ja maka ruwan famfo, ko a yi maka kwalta mai kyau, ko a yi maga da sama. Ka ringa cewa, "Kai madalla, kai madalla, kai madalla, kai madalla." To, allazi khalaqa fasawwa, allazi khalaqaka fasawwaka fa adalaka, ko fa adalaka. Ina dai tabbatar mana, malamai suna gaya mana wanda ba za su iya zuwa nan wajen talabijin ba, amma suna nan a zaune. An riga an yi hawa, abin da ya rage gangara. An yi hawa, abin da ya rage gangara. Allah mun tuba, ka gafarta mana. Yan uwa, mu yawaita istighfari da salati ga Annabi Muhammad, shine kamun kafa. Yawaita iya dan iyaye addu'a da ƴaƴa, Allah ya shirye su. Allah ya tsare mana imani da mutuncinmu da addininmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Ka kiyaye mu sharrin miyagun maƙota da 'yan tada ƙayar baya gida da waje. Sai mako na gaba in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa